Saƙo na ƙarshe sanarwa ce daga kasuwar Singa ta Kano a kan saukan farashin kayayyaki a wannan wata ta Fabrairu, inda mai sanarwar ke kokawa da rashin sauke farashin da kantuna da masu biredi suka ƙi yi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO Kwankwasiya Singa Market. Abin da yake tafe da ni, na zo ne in sanarwa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya akan halin da al'amuran kasuwanci yake a ciki, musamman ma wannan season ɗin da muke ciki na wannan shekara, musamman wannan watan 2 da muke ciki. Alhamdulillahi, a baya Allah ya jarabe mu da ƙaddara ta matsalar tashin kayayyaki sakamakon hali da wasu kamfanoni suka shiga, ƙarancin kaya ya samu canjin farashi a kasuwa. To amma alhamdulillahi, wannan karan, wannan yanayi da muke ciki, duk da tinkarowar watan azumi mai daraja, kayayyakin abinci a kasuwa ƙwarai da gaske munan sun ga kayan abinci ya sauka sosai, musamman ma abin da ya shafi dangin abin da ya shafi siga, taliya, fulawa, shinkafa da sauransu. To amma babbar matsalar da muke fuskanta guda ɗaya, mu fa 'yan kasuwar sun gaba mu ne muke ɗaukar kayan nan mu shiga shi cikin al'umma don sayan shi zuwa gidaje da al'umma ba. Akwai wasu mutane waɗanda su ne suke zuwa su saya don shiga cikin gari su sarrafa ko su sai da mutane ɗaiɗaiku. To mun fahimci mutanen nan sun ƙi su gaya wa al'ummar gari halin da kasuwa take ciki na samun sauƙin kaya. Amma a baya, watan 7, watan 8 ne kamar Ogusta, Septumba wanda ya wuce na shekarar da ta wuce, lokacin da aka samu canjin kaya, sun ta hayaniya da maganganu na cewar kaya ya tashi, ba sa samun fulawa, ba sa samun waye, wanda a wannan lokacin kowa ya ga irin halin da 'yan kasuwa sun ga suka shiga, can ba daɗi, nan ba daɗi. To yanzu alhamdulillah kaya ya sauka, amma wa'annan mutane abokan sana'armu masu gidajen biredi da gurasa da sauran masu kantuna a cikin gari ba su saukar da farashin kayansu ba. Don yanzu ina tabbatar maka, a baya dubun fulawa ɗaya ana sai da shi naira 81,000 da 2, amma yanzu ina tabbatar maka fulawa kamar wajen Alhaji Malam Hamisu Kwangiri, kamar wajen Alhaji Ashiru Ali Yan Musa, kamar sauran duka 'yan kasuwan nan namu, yanzu ana samun fulawa ƙasa da naira 60,000. Domin ina tabbatar maka wa'annan manya-manyan 'yan kasuwa na Singa, akwai wurin da zaka samu fulawa naira 57,000 da 6 da 5, amma masu gidajen gurasa da biredin nan suna nan suna sayarwa mutane taliya da fulawa da biredi akan tsohon farashi na da. Wannan ba daidai bane. Don haka muke roƙon mai girma gwamna da mai girma kwamishinan kasuwanci na jihar Kano da mai girma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na jihar Kano, shine mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, da ma hukumar consumers, da su shigo ciki don su kira ƙungiyoyin nan na masu yin biredi da gurasa da sauran masu kantuna, da me suke yi akan ga kaya kusan ya rage kashi 1 cikin 3, amma har yanzu al'ummar gari ba su san cewar wannan kayan abinci ya sauka ba. Wannan isa ƙarƙashin shugabancin shugaban kasuwar Singa na jihar Kano, ƙarƙashin shugabancin shugaban kasuwar Singa Alhaji Janedu Zakari Mazab, muke kira ga mai girma kwamishinan kasuwanci da mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado a kira waɗannan 'yan ƙungiyoyi na masu gidajen biredi da gurasa na jihar Kano, a zauna da su akan lalle lalle a saukar da farashin kayan abinci, dan kayan abinci a kasuwar Singa ya sauka.
Saƙon dai shine abin da nake faɗa dama. Na taɓa rubuta wani waƙe, ko in ce wata waƙa, na ambaton ɗaya daga matsalolin Hausa Fulani waɗanda musulunci rau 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 rau, imani rau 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 akan harshe, amma a zuciya wane Fir'auna. Ɗaya daga cikin ajujuwa na masu wannan hali, dama ina ambaci 'yan kasuwa, na kuma yi magana musamman akan azumi, watan da motsi ɗaya a kasuwancinka zai baka aljanna ta har abada, Allah ya maka gafarar da babu fushi bayanta. Amma ita ce kuma shekara da suka fi sai da addini da imaninsu da rabuwa da Ubangiji, kusan za ka iya cewa mafi yawansu. To daman na yi wannan magana a cikin wancan waƙe. To shi ne wannan bawan Allah yake maimaitawa.
Cewa yanzu a kasu duk abin da aka sani na shinkafa da madara da suga da Allah ya sauke su. To kuma sai gashi Allah ya sauke su, an yi mawafuka da azumi zai zo. Waɗannan kuma su ne abubuwan da dukkan magidanci da wanda yake ma shi kaɗai yake da matsananciyar bukatarsu. To amma gashi Allah ya sauke su, amma miyagun 'yan kasuwa suna nan. Kuma kar ka yi mamaki yanzu abinda wannan bawan Allah yake faɗa, cewa ɗaya daga ukun farashin wannan abin ya sauka, kuma akan hakan suke zuwa su sayar, amma an sun dawo suna sai da shi a yadda suka saba sai da shi. To kar ka yi mamaki ma wallahi su je su siyo fulawa 55,000, su fito su sai da ita 90,000, su ma wuce 80 ɗin da dajiya take. Haka kuma abin da suke samarwa na gurasar da taliyar da burodin da cincin ɗin, su ninka kuɗin in watan Ramalana ya zo. Amma inda suke zuwa su siyo ɗin suna so shi da sauƙi. Amma in Ramalana ya zo, ba ma wai su sai da shi a yadda yanzu suke sai da shi ba, a wallahi za su iya ɗaga shi. To wannan shine ɗaya daga cikin nau'ukan bala'o'i. To jiya an tura mun, wajibi ne sanar da yan uwa, ni ma in isar musu ga halin da kasuwa take ciki, ga halin da waɗannan miyagu marasa albarka suke yi. To kuma kunne ya ji, jiki ya tsira. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sai ɓangare na biyunsu, ‘yan kasuwa na arewa, su masu Allah a baka, amma a zuci harawa, marasa ɗigon imani, sai dai kuɗi da iyana. ‘Yan kasuwa Hausawa, lamarin abin al'ajabi, lamarin su ba imani, amma a sannu ka dubi lamari na tarihin su gun gallaza wa irina. Tarin kuɗi a wurinsu shi ne tafarkin tsira, wannan ya sa imani ya yi nesa, ba sa kyara, yin ayyukan ha'inci da wuru-wuru da hiyana. Wa'azi yawan nassoshi da shika-shikan ayoyi a wurinsu bai wuce hira, tatsuniya ko yayi. Wa'azinka aikin banza a wurinsu ba shi da rana. Ai ga misali azumi, lauto na neman rahama, jin kai da neman tsira, amma a gunsu ganima suka mai da shi a haƙiƙa a cikin suke daɗa ɓarna. Kaya na ₦10 ya haye zuwa fan 10, ba tausayi ba jin kai, balle tunanin rahama, amma a harshen musulmi can zuci ko fir'auna. Aka si ka dubi Kiristan Turai haɗa har Rasha har ɓangare na Afirka, ‘yan kasuwarsu da an sha, ran Kirsimeti ka duba nan suke daɗa ƙauna. Rahama ta sarki Allah, sannan ruwan soyayya, gakininsu duk a Kirista, komai fa sai ya sauya, ma'ana farashi zai kasu don tausayi don murna. ‘Yan kasuwa na musulmi sai muminancin ƙarya, Allah a harshe ka ji su dukkan kalaman ƙarya, azumi idan ya kama sai godiya sai murna. Murnansu ba don neman rahama ba ko tsira, sai don kuɗi zai samu, sun tsara dukka dabara, ta hawar da dukka farashi don ai kuɗi ai suna. Sai kartigi dillali su ne gadar zalunci, taron gidan shaiɗanu, lamarinsu babu mutunci. Allah a gun dillali shi ne kuɗi fa nufina. Shi ko batun dillanci A ƙasar mu ta Hausa ya zama kashi biyu ne shi, nau'insu ya zama rassa, domin akwai dillali na gida kago har gona. Sannan akwai dillali na ilahirin dabbobi, na biyunsu sai dillali na hatsi iyayen sababi, nau'i guda biyu kenan na rarrabe zance na. Dukkansu babu na Allah, aikinsu ko na Yahudu, bai kai su fajirci ba, ba sa tuni na asadu, da Ubangiji ma'abocin kamu a ranar ƙuna. Mugun mutum dillali, harshensa gara kumurci, wallahi gara maciji, Allah wadan dillanci, amma irin na ƙasar mu mu Hausa ka nufina. Har can alardin Borno, har Yola ba bambanci, tafiyarsu duka guda ce, bisa ginshiƙin zalunci. Allah a ran dillali daidai yake da sakaina. Don zuciyar ta bushe ta taban jimi dillali bai tanadin mutuwa ba, don bai amince asali za a yi hisabin bayi ranar da babu yana. Wallahi babu mutunci, wallahi ba imani, lamarinsa ba alhairi, kalmarsa duk ƙaulani. Wannan mutum dillali ya tara dukkan ɓarna. Haka duk sana'o'i yau, lamarin akwai tarƙoƙo, lamarin ya gurɓata, jimla kaɗan muka ɗauko. Matsayin misali muka sa mai hankali zai murna.
Ƙarshen waɗannan saƙonni kenan da ni Sani Yusuf Saminaka na gabatar muku, wanda gamayyar Warouzine Innovative ta ɗauki nauyin kawo muku. Domin samun jawabanmu da suka gabata da kuma wanda za su gabata game da azumi da waɗansu ma al'amura na siyasa da yau da kullum, ci gaba da bibiyan wannan gamayya ta Warouzine Innovative. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp ko Telegram, kuna iya amfani da lambar waya 08029274960, ko kuma ku bincike mu a duk farfajiyoyin sada zumunta ta hanyar amfani da sunanmu Warouzine Innovative. A huta lafiya.